Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 21. Hajiya Ladidi na amsa waya ta ga fitowar Rahama da sassarfa. Ko kallonta ba ta yi ba, ta nufi ƙofar fita daga falon. Kafin ta katse waya ta tambaye ta ina za ta, har ta fice gaba ɗaya daga cikin falon. Ta koma ko ƙofar nan ta waje da ƙarfi. Baki buɗe take kallon ƙofar. Mamaki fal fuskarta. Tsilim ta ga Samira ita ma ta fito da sauri tana ƙwalla mata kira. Ta tafi. Lafiya kuwa? Na ga ta fito da sauri ko kallo na bata yi ba. Ko rasuwa aka yi mata? Kusa da Hajiya ta nemi guri ta zauna. Ranta a ɓace. Ƙasa ƙasa ta ja tsaki kafin ta mayar da Hajiya bayanin duk abin da ya faru bayan shigewarsu cikin ɗakin. Wannan yarinya fa da ganin ta kifin rijiya ce. Ki kwantar da hankalinki, yadda ta fita da kafafunta haka za ta dawo. Ba dai ta sha ruwan gidan nan ba? Ba ta sha ba Hajiya, ta sake amsa ta da damuwa a muryarta. Ba matsala, da ta sha, lamarin zai fi zuwa mata da sauƙi. Amma duk da bata sha ba, ba za a rasa yadda za a jawo ta cikin ƙungiya dumu-dumu ba. Ganin yau kaɗai da nema yarinyar nan ta kwanta min a rai. Hajiya har da kallon da kike mata kina lashe baki ya tsorata ta. Ce mun taiwa kina abu kamar mayya. A tare su biyun suka kwashe da dariya. Kwanci tashi ba wuya a gurin mahalicin samai da ƙasai. Yau har gashi Firdausu ta gama istibra'i da kwana 5 ba tare da ɓata lokaci ba kuma Alhaji Lukman ya sanar da ya Yusuf. Alhamdulillah, masha Allah. Yau muna Asabar ko Alhaji? To jibi Litinin Allah ya kai mu, muna tafa da komai da komai na ɗaura aure. In ya so ko bayan sallah azahar sai a ɗaura auren. Mu dai a ɓangaren mu ba sai mun yi gagarumin gayyata ba. Fatan mu dai Allah ya sanya albarka ya zauna da su lafiya. Amin ya Allah, madalla, babu laifi hakan. Allah ya kai mu jibin da rai da lafiya. Haka suka rabu, fuska Alhaji Lukman yalwace da farin ciki, ya juya yana sanar da iyalansa yadda aka yi da yaya Yusuf. Abba, Firdausu da tun fara zancen bata tanka ba ta kira sunan da suke faɗa a uban. Muryarta a sanyaye. Tana zaune ne a kafet can gefe ɗaya. Tana sanye da zumbulelen hijabi. A hannunta kuma casbi ne take ja. Don bayan ida da sallah walha da tai, tana zaune a gurin tana lazimi. Ko da aka shiraru wata guda ba tare da mummunan yanayi ya motsa Firdausin ba, ita da iyayenta suka tabbatar da ta gama samun sauƙi. Dan kafin lokacin masu a karan kansa sun fahimci gwaggwaban canji a tare da ita. Da bakinta ta faɗa a mahaifiyarta ranar da Kami zai faɗa musu an karya asirin. Bayan ta tashi bacci, ta ce tana ji kamar an zare mata wata ƙaya da ta daɗe tana sukarta. Ko da iyayen suka faɗa mata hukuncin da aka yanke ne sai ta yi istibra'i za a ɗaura aurensu, ba su ga wata damuwa ko kaɗan a fuskarta ba. Saboda dawowarta cikin hankali da nutsuwarta, sai nadama sosai ta ƙara lulluɓe ta na munanan abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Ta sani Kamis ya taka muhimmiyar rawa gurin lalata rayuwarta. Amma fa idan an bi ta ɓarawo, to abu ta mabi sawu. Dan farkon farin da ta haɗu da shi, ta fahimci ba auren ta yasa ya makale mata ba, me yasa ta biye mishi? Har ta yadda a fakaice dinga zige ta tana koran masu santa da aure, tunda ta san ba santa yake yi ba. Kuma ai bai nuna yana son ya aure ta ba. Me yasa ta rasa wanda za ta kai ma kukanta lokacin da abbanta ya ce ta fito da miji sai shi? Me yasa ta yarda da shi sanda ya bata lambar malaminsa? Wane daƙiƙanci da wauta ne yasa ta yarda da shi ya mata wankan magani? Hadisi ne ingantacce, duk sanda namiji da mace suka keɓe, to na ukunsu shaiɗan ne. Balle kuma ita da suka keɓe tana tsaye a gabansa haihuwar uwarta da sunan ya mata wankan magani. Tana zuwa nan a tunaninta sai zafafan hawaye suka balle mata, wasu na kora wasu. Sannan a hankali yanayi na muzanta da jin kunya ahalinta ya lulluɓe ta. Duk sun san abin da ta aikata, ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Ba ta samun nutsuwa sai idan ta fuskanci Ubangijinta tana istighfari. Ta zama wata shiru-shiru, babu abin da take so kuma take ƙara samun nutsuwa illa ta keɓe daga cikin iyaye da ‘yan uwanta tana neman gafarar Ubangijinta. Duk da ta roƙi iyayenta da ‘yan uwanta gafara, kuma sun tabbatar da sun yafe mata ba so ɗaya ba ba so biyu ba, amma ta kasa sakin jiki da su. Ta kasa komawa kamar da, yarinya mai walwala da saurin shiga rai. Duk yadda ‘yan uwa suke son janta a jiki ta ƙi ba su damar hakan. A dole suka haƙura ba da ransu yana son yadda take ɗari-ɗari da su ba. Ba su samu nutsuwa ba sai da iyayen suka janyo hankalinsu, suka nusa da su keɓewa da istighfarin da take yi abu ne mai kyau. Yana daga cikin sharaɗan tuba. A roƙi Allah ya yafe kurakuran baya da alƙawarin ba za a sake koma kan zunuban da aka aikata a baya ba. Lokacin da watanni ukun suka cika suka tabbatar ta tsarkaka, sannan babu komai a cikin mahaifarta, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba. ‘Yan uwanta wata ƙwarya-ƙwaryar liyafa suka so su haɗa, Ba tare da sun bayyana wa duniya makasudin haɗa liyafar ba, uban ya dakatar da su. Me kuke ci na baka na zuba? Ku kwantar da hankalinku. Kar ku manta nan da kwanaki kaɗan za a ɗaura mata aure. Ku jira lokacin, sai ku yi faffaɗar walima da ta ƙunshi murna da farin ciki ta kowane ɓangare. Kun ga lokacin babu wanda zai tambayi walima me ake. Kai tsaye za a fahimci na murna aurar da tilan ‘'yar uwarku ce. Haka ne kuma Abba, Allah ya kai mu. A lokacin da suke wannan magana, tana zaune tana sauraron su, amma ko bata ce ba. Gaba ɗaya hankulansu suka mayar kanta, suna jiran jin me za ta ce. Yadda ta zama shiru-shiru, har so suke su ji ta buɗe baki ta ce wani abu idan suna hira. Na'am, ya aka yi ‘yar baba? Uban ya amsa kiran da ta yi mishi. A bayyana fuskarsa ke nuna tsananin ƙaunar shi a gare ta. Kafin ta ce komai, addu'a ta shafa. Ta miƙe tsaye a nufi ta naɗe sallayar da take zaune a kai, ta ajiye a kan kujera. Kusa da ƙafafun uban ta koma ta zauna, kan kafet ɗin da yake malala a tsakar falon. Ku yi haƙuri Abba, Umma, ‘yan uwana, na san a wannan gaɓar babu abin da kuke so illa ku aurar da ni. Dan Allah ku yafe min. Na sani ban kasance yarinya ta gari ba a shekarun baya, amma ina roƙon Allah duk juyin juya hali irin na ƙaddara, kar Allah ya sa an sake maimaita kwatankwacin abin da na aikata a baya. Ina fatan kuma za ku ci gaba da taya ni addu'a. Insha Allah na Firdausi, ki kwantar da hankalinki. Tunin mun daɗe da yafe miki. Shi kuwa Allah gafurin rahimu ne. Mahaifiyarta ta amsa mata da hakan da tattausan murya. Na gode momi. Abba, yayyena, ku yi haƙuri, amma ba zan auri Kamis ba. Yadda suka ɗago kawunansa a firgice, idanuwansa a warwaje, ya sa ta kasa aje numfashin magana ta a daidai. Rantsa idanu tai, ta sauka da kanta ƙasa sosai, tana jin yadda ƙirjinta yake bugun tara-tara. Duk da ta ga yanayin da suka shiga, bai sa ta fasa maimaita musu abin da ta ce ba. Da gaske nake Abba, ba zan auri Kamis ba. Amma na amince ka zaɓa min ko da tsoho ne, ka ɗaura aure na da shi jibin. Matuƙar hakan zai kwantar muku da hankali. Me yasa ba za ki aure shi ba Firdausi? A wannan halin da ake ciki ai babu wanda ya dace da auren ki face Kamis. Shukar da ya ɗauki tsawon lokaci yana yi bai kamata lokaci ɗaya wani ya girbe ta ba. Ko kina so aura miki mijin da zai wulaƙanta ki ne? Yayanta Idris ya faɗi maganganun cikin zafin rai. Ba su san kuka take ba, sai da suka ji sannan hankali tana jan shasheƙa. Kamar ba za ta sake magana ba, sai ta ɗago fuskarta da ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye, ta ce Kamis shi ne wanda zan aura in ga gagarumin wulaƙanci irin wanda ban taɓa tsammanin gani ba a rayuwata. Ba kuma wai don zan ƙi mishi biyayya ba. Ko da kun tilasta min auren Kamis, ina mai tabbatar muku babu inda auren zai je. Wannan matsalar tana ɗaya daga cikin illa da budurwa ke fuskanta matuƙar ta yadda saurayi ya keta alfarmarta kafin aure. Zai kasance kowane lokaci yana zargina ne ina zarginsa, saboda kar ta san kar ne, kuma ba zai taɓa ɗauka ta da daraja ba, saboda duk abin da zai yi takama da shi bayan aure ya riga ya san yadda komai yake tun ma kafin ya aure ni. Kuma idan kun manta ni in tuna muku, tun farko Kamis ya rantse da Allah a gaban hukuma ba zai aure ni ba. Ya ƙara da cewa ko kyauta aka bashi ni zai yasar ya gudu. Ba kwa tunanin yanzu da ya amince da aure na don tilastawan yayan shi da tsoron hukuncin hukuma ne? Ba da yayan Kamis zan yi zaman aure ba, da Kamis ne. Ba zai yi kowane lokaci in dinga kiran yayan shi ko ku ku riƙa kai ƙararsa ba. Allah ya sani ni tsoro ma Kamis yake bani. Taƙadiri ne fiye da yadda kuke tsammani. Ku dubi da yadda ya shirya abubuwa suka tafi daidai ta yadda ko da wasa ban taɓa tsammanin yana da wata mummunan manufa a kaina ba. Duk yaro matashin da zai iya aikata irin wannan baƙin asirin akan budurwa don kawai ya cimma mummunar buƙatarsa, to ko shakka babu zai iya aikata komai don nesanta kanshi da wacce ya tsana. Ku yi haƙuri. Kar ku jagoranci ɗaura auren don kawai rufuwa asirina da naku, daga baya a kawo muku gawata. Idan har zamana a gida zai zame muku damuwa da kunci da yawan tuna abin da ya wuce, Aba na amince ka zaɓo ko tsoho ne ka aura min. In Allah ya da zan yi mishi biyayya kamar yadda addini ya yi umarni. Tana gama faɗa hakan ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta, ta fara rera kuka a hankali gwanin ban tausayi. Maganganu masu tsayawa a zuciya da Firdausin ta ɗauki tsawon lokaci tana yi, ba ƙaramin kashe musu jiki yayi ba. Duk sun sani, babu komai a cikin maganganunta sai gaskiya tsagwaranta. A fili Kamis yake nuna tsanar Firdausu da aurenta. Cuta ce dai ya riga ya cuce su. Ko ya aure ta ba shine zai sa ƙatoton taban da ya sanadiyar samuwarsa a zukatansu ya goge ba. Dukkansu shiru suka yi, a rasa wanda zai ce uffan. Ba a jin ƙara komai a falon sai hucin AC da sassanyen muryar Firdausu da take rera kuka kamar karatu. Ba su gasar da mahaifinsu ya ɗaga waya ya danna kira ba.
Kawai ji suka yana magana da ya Yusuf. Eh, in dai da hali kuma idan zai yiwu, yanzu nan nake buƙatar ganin ku kai da Hamisu. Ba su ji amsar da aka bashi ta can ɓangaren ba, sai ji suka yi ya sake cewa to shikenan, Allah ya kawo ku lafiya. Daga can ɓangaren ya Yusuf a wannan lokacin yana gidan Kamis ne, zuwa da kanshi ba saƙo ba, kuma sai ya taki sa'a Kamis ɗin yana gida a lokacin. Amma Ziyada ta tabbatar mashi da bai tashi bacci ba. Ba matsala kanwata, dama zuwa takanas taki ce ba tashi ba. Yaya, Allah ya sa dai ba wani laifin aka ce na yi ba. Ta tambaye shi da sanyin murya, hannayenta biyu dafa da ƙirji. Kan kujera ya zauna, da ɗan murmushi a fuskarsa ya tabbatar mata da ba laifi ta yi ba. Ina yaran suke? Na ji gidan shiru. Yau Asabar yaya, sun tafi hadda, tun ƙarfe 8 na safe suke tafiya. A ƙasa ta zauna, ta sake gaida shi a karo na biyu, tana tambayar shi ina Anti Zainab da yara, fatan duk suna lafiya. Bayan ya tabbatar mata da lafiyarsu, shiru ne ya ratsa tsakaninsu na 'yan daƙiƙu. Kallanta yake da tausayi sosai a fuskarsa. Ita kuwa kanta na ƙasa tana murza yatsun hannunta na hagu cikin nadama. Lokaci bayan lokaci ƙirjinta yana bugawa kaɗan kaɗan. Haka kawai ta ji hankalinta ya gaza kwanciya da zuwan yayan a daidai wannan lokacin. Duk da ta ƙosa ta ji abin da ke tafe da shi, amma ba ta yi gaggawa ba. Ta yi shiru tana sauraron sa. Har sai da shi don kansa ya fara magana a nutse, cike da balaga ta iya magana. Bayan doguwar nasiha da tunatarwa kan muhimmancin bawa ya yarda da ƙaddara da suke cakuɗe da rayuwa masu kyau da marasa kyau, haɗi da tausasan kalamai na kwantar da hankali, ya dire maganganun da faɗa mata Kami zai ƙara aure, auren kuma na gaggawa ne. A taƙaice ma saura kwanaki 2 a wannan lokacin. Dum! Shi ne sautin da kunnuwanta suka ɗauka na tsawon wasu daƙiƙu. Duk da zaman tsama da suke yi na tsawon lokaci tsakaninta da Kamis, wani abu da ita kanta ya bata mamaki shine jin yadda wani mahaukacin kishi ya taso mata lokaci ɗaya. Idanunta suka rufe ruf-ruf. Ta daɗe a cikin yanayin kafin ta ɗan dawo cikin hankalinta bayan addu'o'i masu yawa da ta yi ta maimaita a zuciyarta. Sau huɗu tana ƙoƙarin buɗe baki ta magana sai ta ji kamar an manne mata bakin da super glue. Sai a karo na biyar ta samu nasarar buɗe baki da kyar ta iya cewa aure yaya. Kuma ya kasa faɗa min tun da wuri, sai yanzu da lokaci ya zo gab. Sai hawaye suka ɓalle mata shar kamar an buɗe famfo. Bai katse ta ba, ya sani har gobe ruwa na maganin dauɗa. Zazzafar soyayya ce irin ta buga a jarida aka gabata a tsakanin Kamis da Ziyada kafin Allah ya kaddara aurensa a wani murɗaɗɗen yanayi. Idan bata nuna kishinta ba ma ai sai Allah ya tambaye ta. Lokaci ya bata ta yi kuka sosai don rage zafi da raɗaɗin da take ji. Ita da kanta ta dinga rage ƙarfin kukan har zuwa sanda ta samu nasarar tsaye da shi. Ya zama sai ajiyar zuciya kawai take saukewa akai-akai. Ki yi haƙuri Ziyada, ya sake faɗi a tausashe. Na san dole ki ji babu daɗi a zuciyarki, domin kishi halitta ne da aka halicci kowane ɗan adam da shi. Amma idan kina tuna da irin soyayya da Kamis yake miki, za ki gane har gobe babu wata ‘ya mace da ta isa ta sha gabanki a fili da zuciyarsa. Ki yi haƙuri don Allah, ki kwantar da hankalinki. Kuma kin sani har gobe ina nan a matsayin yayanki mai share miki hawaye. Kamis yana ce miki kule zan ce masa cas. Shi kansa bai isa ya wulaƙanta ki ba, ballantana wata mace da za ta zauna a ƙarƙashinsa. Ki yi haƙuri kin ji ko? Kai kawai ta iya ɗaga mishi alamar taji. A wannan lokacin, ji take da za ta buɗe baki tabbas ihu za ta yanka saboda wani irin zafi da take ji a zuciyarta. Yanzu dai faɗa min, me da me kike buƙata? Na yi magana da masu furnitures, za su zo su kwashe gado da kujerun falon nan su zuba sababbi. Akwai kuma wasu 'yan kuɗaɗe da zan baki ki yi siyayya. Duk da amarya ba a nan gidan za ta zauna ba, ke ma a matsayinki na uwar gida, ya kamata a ga muhallinki da ke kanki fes. Me kike buƙata bayan abubuwan da na lissafa? Fitowar Kamis zuwa cikin falon ya sa ya ɗauki idanun shi akan Ziyada ya mayar kanshi. Ganin fuskar shi a ɗaure tamau, ya tabbatar wa kanshi Kamis ya ji batun jibi ɗaurin aurensa da Firdausi. Da haka shi ma sai ya haɗe gira sama da ta ƙasa ya murtuk. Yaya barka da shigowa. Ya gaishe da shi da kyar yana wani ciccije baki. Yauwa, magana aurenka ne da Firdausi. Jibi idan Allah ya kai mu za mu je da komai a ɗaura auren. Jibi kuma yaya? Ya tambaya yana kumbura baki. Saboda Allah me yasa jibi? Sai ka ce ana yaƙi. Ya sake faɗi, ɓacin ransa na ƙara bayyana a fili. Da ɓacin rai ya buɗe baki, zai mayar mashi da magana sai ga kira Alhaji Lukman ya shigo cikin wayarsa. Da haka ya dakata ya ɗaga wayar. A lokacin ne sanar da shi su zo da gaggawa yana neman shi da Kamis. Bayan katse wayar, Sama da ƙasa ya kalli Kamis ya galla mishi harara. Zuciyarsa cike da tabbacin yadda Kamis ɗin ya iya fitowa haka, daga singlet sai gajeren wando ɗan ƙarami, duk da ya ji muryarsa a gidan. Bayan katsewar wayar, sama da ƙasa ya kalli Kamis ɗin ya galla mishi harara. Zuciyarsa cike da takaicin yadda Kamis ɗin ya fito haka, daga shi sai singlet da gajeren wando, duk da ya san ya ji muryarsa a gidan. Shiga ciki ka sa sutura ka cikin minti 3, ka fito yanzu nan mu tafi. Sirikinka, baban Firdausu ne yake son ganin mu. Wani mugun kallo ya aika ma yayan jin ya siffanta Alhaji Lukman da sirikinsa, kafin ya ja tsaki ƙasa-ƙasa ya juya zuwa cikin ɗaki. Zuciyarsa a ƙuntace, yana saka kayan yana ayyana in banda yayan ɗan uwansa ne da suka fito ciki ɗaya, da bai isa ya riƙa masa karan tsaye a al'amuransa ba. Ko karya yayan bai bashi damar yayi ba, ya uzura mishi suka fice daga gida. Suna mota, yaya ne yake tuƙawa, Kamis yana zaune a kujerar mai zaman banza, shi kaɗai yake cika yana batsewa. Lokaci bayan lokaci yana sakin ‘yar ƙaramar ƙwafa ko kuma ya ja tsaki ƙasa-ƙasa. Sun kusa isa gidan, yaya ɗan waiwaya ya kalle shi, muryarsa a kausashe ce, saura kuma mai isa kai ƙoƙarin yin wani shirme ko magana banza akan auren. Na rantse da Allah a gaban kowa zan yanke dangantaka da ke tsakaninmu. Cikin tashin hankali da rawan murya Kamis ya katse shi da faɗin, yaya, amanar mahaifiyarmu za ka ci don ganin ƙasa ta rufe idanunta? Kai amanonin mahaifiyar namu nawa ka cinye don ya lailayo a shirya kwaɗa masa. Na gaji da kai, na gaji da halayenka Kamis. Allah ya sani na gaji. Haƙuri na yana gab da ƙarewa. Wallahi in dai ba za ka nutsu ba, ina dab da yanke igiyar alaƙa da ta ƙulla a tsakaninmu. Ba dole ne sai mun rayu a matsayin ‘yan uwan juna ba. Ko da ake cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, bai ishi mutum da azaba ba ne. Jikin Kamis ya sanyi, ya kasa cewa komai har suka isa ƙofar gidan. Suna yawan samun matsala da yayan kan munanan halayensa, amma bai taɓa zagewa ya faɗa mashi maganganu masu ɗaci irin wannan ba. Allah ya sani ba shi da niyyar auren Firdausu ko da wasa, amma a yanzu ya yanke shawarar zai aure ta ko don saboda yayansa, don yayansa kaɗai. Firdausu ta ce ba za ta auri Kamis ba. Murya Alhaji Lukman ta dira a kunnuwansa a bazato. A tare kuma a firgice suka ɗago kawunansu suna kallon shi. Ƙararra fuska suke nuna tantama kan abin da kunnuwansa suka jiyo musu. Da gaske fa, ta kawo mana hujjojin da muka gamsu, har muka ji a ran san ba za mu iya tilasta mata ba. Ya sake faɗi don share tantamar da ya karanta a fuskokinsu. Amma me yasa Alhaji? Aure tsakanin su biyun shine rufuwa asirin yarinya da shi kanshi Kamis. Me yasa sai da abu ya zo gab za ta ce a'a? Ya Yusuf ya magana fuskarsa da malmala da damuwa. Inda ba ƙasa aina ake gardama kokawa. Ga ka ga Firdausin nan, mu dai ta tabbatar mana ba za ta aure shi ba. Da ta aure shi gara in nemo mata ko da tsoho ne in aura mata. Da wannan dalili yasa na kira ka da gaggawa don in sanar da kai halin da ake ciki. Sai a lokacin suka lura da Firdausin da take zaune kusa da mahaifiyarta. Ta cusa fuskarta a cikin gwiwoyinta don kar ma su ga fuskarta. Jikinsa a sanye ya mai da idanunsa kanta. Nana Firdausi, wai da gaske ne abin da nake ji? Da gaske ne yaya, ka yi haƙuri, ba zan auri Kamis ba. Ta faɗi kai tsaye ba tare da wata kwana-kwana ba. Ina mishi fatan alkhairi. Zan kuma ci gaba da addu'a a tarayyarmu da shi, Allah ya gaggawa saka wanda aka zalunta. Zaman ƙuda ne ya ratsa fala na tsawon mintuna 3. Babu abin da ake ji sai ƙarar na'urar sanyaya ɗaki da gamuwar numfashi. Tsakanin iyaye, yayyen Firdausi, Kamis da ɗan uwansa, kowa da irin saƙa da yake a zuciyarsa. Da kallon yanayin yayi Yusuf ƙarara za a gane ba haka ya so ba. Shi kuwa Kamis da kanshi ke ƙasa lokaci-lokaci yake sauke ‘yan ƙananan ajiyar zuciya. Ya ma ƙi bari a ga fuskarsa balle a karanto labarin zuciyarsa. Alhaji Lukman ne ya fara katse shirin da cewa yanzu dai ka ji ta bakinta ko? Ya yi tambayar idanunsa na kan yaya Yusuf. Tunda kun ji daga bakinta shi kenan. Sai maganar kuɗin neman aure da sadakin da aka biya 200,000. Don Allah ka bar wannan magana Alhaji. Allah ya sani ban so fasa auren nan ba. Amma tunda yarinya ta ƙi, ni ma ba zan so a tilasta ta ba. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ina mai sake baku haƙuri Alhaji. Hajiya da ku ƴan uwan Firdausi. Na sani an riga an cutar da ku. Babu wasu kalamai da zan yi amfani da su wajen goge baƙin fentin da ƙanina ya shafa muku. Don Allah ku yi haƙuri. Sannan duk sanda hankalin na Firdausi ya karkato kan Kamis, ta haƙura za ta aure shi, ka sanar da ni Alhaji. Za mu zo da komai a ɗaura aure. Haka ma ba zai faru ba. In Allah ya da yaro irin Kamis, idan ba shatawan layi irin ta ƙaddara ba, babu wanda zai so haɗa zuri'a da shi.
Alhaji Lukman ya faɗi hakan kai tsaye da fuska mara walwala. Gwiwa a sanyaye kuma a muzance ya Yusuf da Kamis suka miƙe za su fice daga falon bayan sun yi musu sallama, amma babu wanda ya amsa. Hamisu, mahaifiyar Firdausu da babu wata magana da taɓa shiga tsakaninsa ta kira sunansa. Kirjinsa ne ya ɗan faɗi. Daidaita yanayin fuska sai zuwa ba yabo ba fallasa kafin ya juya yana kallanta. Ka cutar da mu. Kai ne sanadiyar rusa kyakkyawar tubalin tarbiyyar da na gina yarinya ta a kai. Ka ji mana ciwo a zuciya. Ciwon da ko mun furta mun yafe ba za mu taɓa manta ba. Tsakaninmu da kai, Allah ya isar mana. Kawar da fuska ta daga kallon fuskarsa da take ganin ta baƙin ƙirin fiye da baƙin gawayi. A hankali ya juya, karaf idanunsa suka faɗa cikin na Idris da Ibrahim. Wani irin kallo da suke mishi a fusace, kallo ne mai ɗauke da saƙonni da yawa. Amma da yake ba yau ne ya fara shiga cikin cakwakiya makamanciyar wannan ba ko a jikinsa. Dan ɗaga kafaɗa ma ya kanne musu ido ɗaya, sannan ya bi bayan yayansa suka fice daga falon. Tabɗija. Amma dai Kamis ka shiga uku. Allah ya isa fa. Wannan idan rayuwarka ta tashi ɗaiɗaicewa ko? Wallahi mai tausayin ka ma sai ka nema ka rasa. Tabɗija. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.